Masu kallonmu da sauraronmu, ina mana barka da warhaka da nake mana marhaba lale da zuwa babban headquarter mu ta 'yan sanda a jihar Katsina, inda a ƙarƙashin jagorancin mai girma kwamishinan 'yan sanda CP Bello Shehu PSC FDC MNIM zan gabatar mana da kaɗan daga cikin nasarorin da rundunar ta samu a watan Nuwamba na shekara ta 2025 da ya gabata. A wannan watan mun samu rahoton kimanin laifuffuka guda 123, wanda zan gabatar da nasarorin da muka samu a manya-manyan kyasa-kyasai guda biyar kamar haka. A laifin da ya shafi fashi da makami, mun yi nasarar kama kimanin mutane 22. Sai laifin kisan kai, mun yi nasarar kama kimanin mutane bakwai. Sai mun kama mutane huɗu ɗauke da kuɗin jabu, ko in ce kuɗin bogi. Mun yi nasarar kama kimanin mutane 20 da ake zargin su da hannu a aikata laifin fyaɗe ko luwaɗi. Sai kimanin mutane 10 da aka same su da miyagun ƙwayoyi. Har ila yau, a cikin wa'innan kyasa-kyasan da muka a cikin wa'innan rahotanni da muka samu, mun yi nasarar kai kimanin case 108 a kotu inda suke fuskantar shari'a a halin yanzu. Haka zalika rahotanni 15 na ƙarƙashin bincike a babban sashenmu na bincike a nan babban headquarter mu. Har ila yau mun yi nasarar ƙwato muggan makamai da ƙwayoyi. Kamar yadda kuke gani, a watan da ya gabata mun yi nasarar ƙwato bindiga ƙirar AK-47 guda uku, sai harsasan bindiga guda 24, sai babur wanda ake zargi na sata ne kimanin guda biyar, sai motoci guda huɗu wanda ya haɗa da mota ƙwara ɗaya ƙirar Toyota Corolla, sai guda biyu wanda ƙirar Golf ne, sai 406 ƙwara ɗaya. Har ila yau mun yi nasarar ƙwato ƙwayar Exol kimanin guda 200,000 da kuma ƙwayar tramadol guda 3,720, sai kuma tabar wiwi guda 67, sai kuma wayar wuta a ƙirar high tension mai tsawon mita 50. A duk da wa'innan nasarori, mun san cewa akwai sauran aiki a gabanmu na yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da ma dukkan aikata kowane nau'i da dukkan kowane nau'i na laifi a faɗin jihar Katsina. A daidai wannan gaɓa muke kira, muke miƙa saƙon godiyanmu ga mai girma Inspector General na ƙasa IGP Kayode Adeolu Egbetokun bisa ga irin gudunmawa da goyon baya da yake ba mu wannan rundunar, da gwamnatin jihar Katsina ita ma da irin gudunmawar da take ba ma wannan runduna tamu gurin ganin mun sauke nauyin da ya rataya a wuyanmu na tsaro na rayuka da kuma dukiyoyin al'umma. Har ila yau muna ƙara miƙa saƙon godiya ga ɗaukakin al'ummar jihar Katsina bisa ga irin namijin ƙoƙarin da suke yi gurin taimaka mana da bayanan sirri wurin daƙile ayyukan ɓata gari, da kuma abokanan aikinmu 'yan jarida bisa ga ƙoƙarin da suke yi gurin yaɗa ire-iren aikin da wannan runduna tamu take yi. Na gode.